Muna yi muku barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau kuka fara zuwa, to ku danna subscription, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar saƙo. Sannan kada ku manta da yi mana liking da comment. Mun gode.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. السلام alaikum wa rahmatullah. To a yau insha Allah za mu tattauna akan wani ƙalubale ko kuma wata matsala da ta addabi al'umma, musamman a matasa wayanda ba su da aure. Wannan matsala ko ita ce wato wadda ake kira da istimna'i, wanda mutane da yawa suna jin dai kalmar ba su ma san ma'anarta ba. Wannan istimna'i kalma ce ta Larabci wanda da Turanci ana kiranta da masturbation, shine kuma da Hausa muke kiranta da mutum wasa da gaba kawai shine. To wannan shine abin da ake nufi da istimna'i, wasa da gaba domin mai mutum ya riƙa biya wa kansa buƙata saboda sha'awa ta yi masa yawa, saboda ba shi da aure. To mu sani cewa a istimna'i abu ne wanda wasu malamai suka ɗauke shi a matsayin laifi, wasu kuma suke ganin cewa ba laifi ba ne. Tunda menene dalilan da yake ko a bincike na lafiya, a kowane lokaci a kullum ana samar maka da ruwan maniyyi, kuma yana zama ingantacce ne bayan kwana 3. In kuma ya zama wannan ingantaccen bayan kwana 3, dole ne zai dame ka a mararka. To kuma sai ya kasance baka da aure, to da haka zamansa a cikin jikinka shi kansa illa ne wanda yana haifarwa da mutum matsalar toshewar abin da ake kira da reproductive organs ɗin shi, wato gaɓoɓin haihuwarsa wanda wannan ruwan maniyyin yake gudana yake fita yayin da mutum ya yi sha'awa ko kuma ya kallaci wani abu na batsa ko kuma ya fitar da wannan ruwan maniyyi. To wasu malaman sun ba da fatawar cewa idan mutum ya yi wannan ba wani abu ba ne, wasu kuma suna ganin cewa laifi ne. To Allahu ya alam dai, wannan magana ce ta ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren malamai, tattaunawa su ce. Na ɗan mana togaciya ne domin mutane su fahimci abun. In mutum yana buƙatar wani ƙarin bayani akan ingancin abun ko rashin ingancinsa, to ya iya tambayar malamai. Mu dai abin da za mu yi magana a kai, mun faɗi meye istimna'i, sannan kuma wani irin illoli yake haifarwa cikin jikin mutum. To a zahirin gaskiya istimna'i yinsa yana haifar da matsala ta ɓangaren haifar da mutum ƙarancin ƙarfi, wato low of manpower. Sannan yana haifar da ƙanƙancewar gaba, wato penile shrinkage kenan a turanci. Sannan yana haifar da premature ejaculation, saurin kawowa. Sannan kuma yana haifar da low of manpower, sannan yana haifar da low of sexual desire, wato ƙarancin sha'awa kenan. To wannan su ne illoli da yake haifarwa a reproductive system. Sannan idan mutum ya kasance ya yi wannan istimna'in da yawa ko kuma yana yi da yawa, to yana haifarwa da mutum ƙarancin gani, yana haifar maka da menene matsalar faɗuwar gaba, yana haifar maka da rikicewar ƙwaƙwalwa, kuma yana haifar maka da abin da ya shafi ɓangaren ƙarancin misali ji. Sannan kuma yana haifar da loss of memory, wato matsalar yawan mantuwa. Sannan kuma yana haifar da hatta ƙarancin bacci, yana haifarwa wanda muke kira da insomnia, wato matsalar rashin bacci. To sannan yana iya taɓa wa mutum zuciyarsa ma idan ya yi masa yawa shi wannan istimna'i. Wannan su ne abubuwa da istimna'i yake haifarwa. Sannan mu sani cewa fa istimna'i ba shi da wani magani, saboda da yawa nakan ga a social media ina ganin ana rubuta, ana yin magunguna, ana cewa istimna'i cleanser. Istimna'i ai ba ciwo ba ne. Istimna'i abu ne wanda kake yin sa da kanka domin biya kanka buƙata. Abu na farko in kana so ka samu lafiya da zaka fara yi shine ka daina. In ka daina, to sai ka zo ka duba ka ga wasu matsaloli istimna'in ya haifar maka. Ya haifar maka da matsalar ƙarancin ƙarfi ne, ko kuma ƙanƙancewa ne, ko kuma ƙarancin sha'awa ne, ko kuma menene tsinkewar ruwan maniyyi ya haifar maka, ko kuma menene matsalar taɓuwar ƙwaƙwalwa ko yawan mantuwa, ko kuma kunnenka ya taɓa maka, ko kuma ƙarancin jini a ƙarancin gani ya haifar maka, ko kuma faɗuwar gaba. To idan waɗannan matsalolin ya haifar maka, to ko kada a ce ka kira mai magani akan waɗannan matsalolin zai baka magani. Amma wannan magunguna da ake cewa in har ba waɗannan matsalolin za su magance ba, to babu wani abu da za a ce ga shi wai istimna'i cleanser.
Ciwo ba ne. Abin da yake ciwo shine za a yi cleansing ɗinsa, amma abin da istimna'in ya haifar, to shi ya kamata a ce an ɗora ka akai kuma an baka magani domin mai ka samu waraka akan wannan matsalolin. Wannan shine takaitaccen bayanin da za mu yi akan wannan matsala ta istimna'i. Ina mana fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sada mana dukkanin alkhairansa.
Shin mata suna yi ko iya maza ne suke yi?
To, shi a matsalar istimna'i, kowa da kowa yana yin istimna'i. Mata suna yin amfani da hannunsu su ma ɗan yatsansu wurin biya wa kansu buƙata. A ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren Turawa ma da ɓangaren ƙabilu da muke da su, akwai su waɗanda suke amfani ma idan mace tana ganin cewa ba za ta yi karuwanci ba, to abin da take amfani da shi, akwai abin da ake kira wannan sanda ce ake yin ta dai kamar irin gaban mutum haka ake yin ta mai laushi, wadda ake yin ta wadda suke zura a gaban nasu suke biya masu buƙata. A ɓangaren su kuma in suka yi, to su ma suna haɗuwa da suna haɗuwa da matsaloli wanda za su yi da na sani a nan gaba, domin hatta abin da ake kira da ɓangaren loss of libido na mace ɗaukewa yake, wato ɓangaren sha'awar ta kan iya ɗauke ta rasa gabaki ɗaya, wanda ko da a ce za a yi magani sai an ci baƙar wahala gaskiya. Sannan kuma yana iya haifar mata da bushewar gaba, wato vaginal dryness kenan. Sannan yakan iya haifar mata da kuma vaginal infection, ko kuma ya haifar mata da abin da ya shafi ɓangaren a irin su chlamydia da ɓangaren rashes da ake samu na ɓangaren gaba da kuma ƙuraje da kuma wani sa'in ma fitowar ruwa mai wari daga gaban nasu. To, wannan dai shine a taƙaitaccen bayani da akan iya samu a ɓangaren shi wannan istimna'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.